Wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sahabban sai ya ce musu: "Man asbaha minkum al-yawma sa'ima?" Waye waye gari a cikin ku yau na mai azumi? Qala Abubakar: "Ana." Sai na Abubakar daga ni ce: "Ya Rasulullah, ni yau na waye gari ina azumi." Qala: "Man ada minkum marida?" Waye ziyarci mara lafiya yau a cikin ku? Sai na Abubakar sake daga hannu ce: "Ya Rasulullah, na ziyarci mara lafiya." Qala: "Man shahida minkum yawmul janaza?" A cikin ku waye ya je ya sallaci jana'iza? Man shahida minkum yawma janaza? Waye ya halarci sallar jana'iza a cikin ku? Sai na Abubakar sake daga hannu ce: "Ya Rasulullah, na je." Qala: "Man at'ama minkum al-yawma miskina?" A cikin ku waye ce da miskini fi sabilillah, ba ma miskini abincin da ya ji daɗi yau, waye? Sai na Abubakar daga hannu ya ce: "Ana ya Rasulullah, ni ne ma'aikin Allah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Majtama'a hadhihi al-khisal fi rajulin fi yawmin illa dakhala al-janna." Ba mutumin da zai hada waɗannan abubuwa a rana ɗaya face sai ya shiga aljanna. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda huɗu. Na farko, ka waye gari kana mai azumi, ka ziyarci marar lafiya, ka ciyar da abinci ga mabukata miskinai, sa'annan kuma ka je sallar jana'iza. To wanda ya samu waɗannan abubuwa guda huɗu a rana ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dakhala aljanna.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.